Yawa, abin da yasa za ku ga yanzu muna yawan kawo magunguna akan abin da ya shafi matsalolin maza, saboda yawanci ana mana tambayoyi akai, kuma abubuwan da muke ba da daidai gwargwado, za ku ga wani lokacin idan kuka shiga comment section za ku ga wanda suke amfani da shi, za ku ga suna faɗa yadda yake da tasiri da kuma yadda yake da fa'ida. Wasu kuma za ku ga wasu ne sun yi amfani da shi sai su ƙara gaya mana cewa mu ƙara jaddada wannan magungunan da muka faɗa, lallai sun gwada su ma kuma sun yi amfani da su sun dace. Saboda haka za ku ga muna kawo magungunan abin da ya shafi maza sosai. Wannan ma magani ne da muka kawo shi, namiji in dai baka wuce minti 1, 2 yayin mu'amala aure, domin gaskiya akwai abin akwai ciwo a ce a matsayinka na namiji ka auri mace, kuma hakkin biyan buƙata, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, muhalli, tsaro da komai ya dawo wuyanka. To akwai takaici a ce a matsayinka na namiji baka iya samu ka biya mace buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne yasa muke kawo muku magunguna abin da ya shafi ɓangarorin maza, abin da ya shafi matsalolin maza, domin ku yi amfani da su a gida, ku haɗa domin ku samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To a wannan karan ma dai wannan abin ne muka kawo. Wannan da kuke gani furen tumfafiya ne. Wannan furen tumfafiya ne, kun gan shi? Wannan furen tumfafiya ne. Wannan kuma wannan ne kanumfari. Wannan kuma kanumfari ne wanda ake cewa clove da turanci. Kun gan shi? Kanumfari ne. Wannan kuma furen tumfafiya, kun gan shi? To abin da ake shine ana samun waɗannan abubuwan guda biyu, kowanne ana samun shi, a samu furen tumfafiya, a samu kanumfari. Yanda ake shine ana samun furen tumfafiya da ɗan dama, za a shanya shi ya bushe, a daka shi ya gari. Sai a samu kanumfari shi ma da ɗan yawa, a sanya a shanya shi ya bushe, a daka shi ya gari. Kowanne a cikinsa yana da tasiri kuma yana da fa'idar da zai ba da idan an yi amfani da shi. Idan ka samu kanumfari, za ka ɗebi wannan furen tumfafiya kamar cokali ɗaya, za ka iya ɗaukan babban cokali, sai ka samu kanumfari kamar ƙaramin cokali. Ka ɗebi ƙaramin cokali, sai ka samu zuma, ita kuma za ka samu kamar cokali ɗaya ko cokali biyu, sai ka samu ruwan zafi, ruwan zafi tafasasshen ruwa kamar kofi ɗaya haka. Wannan haɗin ana so namiji ya sha shi ne minti 30 kafin ya kusanci iyali. Misali, mutum zai iya bayan ya ci abinci da daddare kafin ya kwanta bacci sai ya sha wannan shayi. Wani kuma zai iya bashi sai ya gama uzurkansa ya dawo lokacin da zai buƙaci iyali. Minti 30 dai ake so kafin namiji ya buƙaci iyalansa zai yi amfani da wannan haɗi. Ana shan shi ne a ruwan zafi. Ka ɗebi wannan cikin ƙaramin cokali, ka ɗebi wannan cikin babban cokali, ka haɗa a tafasasshen ruwa kofi ɗaya, ka haɗa, ka gauraya, ka sa zuma, ka kaɗa shi, ka bar shi ya ɗanyi kamar minti 5 zuwa minti 8 haka. Ya haɗu kenan, ya haɗa jikinsa, sannan sai namiji ya sha wannan haɗin. To in dai namiji yana shan wannan haɗin, to in Allah ya da a wannan daren da ka sha wannan haɗin, idan da baka wuce minti 2 ko minti 3 nan da nan ka samu biyan buƙata. To in Allah da wannan zai sa ka daɗe ka ɗan ɗau lokaci minti 10 zuwa minti 15 domin iyalanka su sami biyan buƙata yadda ya kamata. Kun ga wannan fa'ida ce mai ƙarfi, fa'ida ce mai tasiri, muka ga ya kamata a ce mun kawo muku domin mu gudu tare mu tsira tare. Ga matan da suke complain akan mazajen su irin wannan matsalan, to ga dama ta samu. Ga mazan da suke ko suna nesa ko kuma ba su da yanda za su samu magani, to ga dama ta samu. Ga wanda kuma yake nan amma yana buƙatar ya samu haɗaɗɗe daga gurinmu, to shi ma yana iya mana magana akan wannan batun da take kan screen domin ya samu nashi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.